Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Labaran Al'ajabi. A wani sabon shirin namu, kamar yadda muka saba, muna kawo muku kissoshi na ban al'ajabi daban-daban domin faɗakarwa da ilmantarwa da kuma wa'azantarwa. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muke sauraro. A yau ma kamar kullum muna tafi muku da wata sabuwar hikaya ko kuma wata sabuwar kissa wadda ta faru a ƙasar Iraki. Wanda wannan hikaya da za mu kawo muku, ɗaya ne daga cikin jami'an tsaro, wato 'yan sanda na ƙasar Iraki, ya ba da labarin faruwar wannan kissa da za mu kawo muku yanzu insha Allah. Wanda wannan kissa tana gwada mana cewa wato in dai mutum ya shuka sharri, to sai ya girbi sharri nan tabbatacce, kuma Allah baya barin haƙƙin wani akan wani tun a nan duniya. Shine wato abu wanda Allah baya jinkirtawa sai an ji lahira. Tun a nan duniya mutum zai fara gani kafin ya je ya tadda sakamako a can. Ga labarin kamar haka. Wannan ɗan sanda ya ba da labarin cewa akwai wani mutum da aka yi a ƙasar Iraki wanda yake wato wannan mutumi mahauci ne, yana sana'ar sai da nama da gyaran nama. To wata rana yana tafiya a cikin mota, kwatsam sai ya ga wata mata wasu sun caka mata wuƙa, tana neman taimako kamar za ta mutu rai hannun Allah. Don haka ya yi gaggawa ya tsaya a cikin wannan mota tashi, ya fito domin taimako ga wannan mata. Shikenan ya je shi ya taimaka mata, ya cire mata wuƙa, ya yi ƙoƙarin ganin cewa don ya tseratar da rayuwarta. Yana cikin wannan hali ne mutane suka zo suka taru, dama matar tana ta kururuwa. Suka zo suka taru, mutane suna zuwa kawai suka ce ai shi ne ya caka mata wuƙa. Mata kuma she is unconscious, ba ta cikin hankalinta. Don haka me zai zo ya faru? Aka yayi rantsuwa da Allah, ya faɗi duk abin da zai faɗa don a yarda cewa ba shi ne ya yi wannan aika-aika ba. Amma mutane suka ce ina ga ka, mun zo mun same ka, ga wuƙa, ga mata cikin jini. A'a, ai shi kenan kawai. Ana haka har jami'an tsaro suka zo suka kama shi, aka tafi da shi. Haka ya kasance cikin wannan bala'i a hannun jami'an tsaro tsawon wata 2, ana azabtar da shi don ya tabbatar da cewa shi ne wannan aiki. Daga ƙarshe dai ya ji wahala har ya yarda shi ne, kuma bilfi'il aka kai shi kotu, aka tabbatar masa da wannan laifi, aka yanke masa hukuncin kisa. Me zai faru? Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan har ranar da za a kashe wannan mutum ta zo. Aka zo aka taru, aka tara mutane, an zo filin da wato za a kashe wannan mutum. Kamar yadda wato aka saba dama, duka in za a kashe mutane akan ba su dama su ɗan faɗi kalma ɗaya ko biyu kafin wato kamar kalma ta ban kwana da duniya. Don haka wannan mutumin ma aka ba shi dama ya ɗan yi magana kaɗan, ya ce to shi dai abin da zai ce shi ne haƙiƙa ya kasance wato kamar yadda yake ba da labari, ya ce abin da zai ce musu shine haƙiƙa na kasance a da ni ba mahauci ba ne ba, na kasance ma'aikaci ne, ina da jirgin ruwa kuma ina aiki a cikin teku. Don haka ina tsallakar da mutane daga gaɓa zuwa gaɓa. Idan mutane sun zo da kayansu, to suna biyan shi kuɗi, yana tsallakar da su. Aikinsu kenan, da wannan yake cin abinci. Tsawon shekaru sana'arsa kenan kafin ya zo ya kama sana'ar fawa. To don haka har wata rana yana bakin aiki, wata mata ta zo ta nemi ya tsallakar da ita zuwa ɗaya gaɓar. Haka ko aka yi, ta hau tare da shi, suna cikin tafiya. Shi kuma ya ga cewa wannan matar ta burge shi, ya ga yana son ta. Don haka ya yi ƙoƙari ya ɗan fara magana da ita kaɗan kaɗan har ya zamana ya gane a yankin da take zama. Kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya taka ya je har gidansu, ya je ya yi ƙoƙarin Wato baje koli na maganganu da kalmomi na jan hankali da 'yar kwalliyar da zai yi, amma dai wannan mata bata karɓe shi ba, bata karɓe shi ba. Don haka ya rasa yadda zai yi, abin ya masa zafi kuma ya ga yana son ta sosai. Ya haƙura ya dawo ya ci gaba da aikinsa. Ana nan a kwana a tashi, a kwana a tashi, bayan shekara guda sai ga matan nan dai ta dawo za ta ƙara tsallaka ruwa, kuma ta same shi ta nemi ya tsallakar da ita. Amma a lokacin ta zo tare da yaron ta ƙarami, tana goye da yaro kenan ƙarami. Shikenan, ashe yana nan shi kan ya riƙe matan nan a zuciya saboda ba ta yarda ta aure shi ba, yana jin haushinta. Sai da suka raba cikin teku suna tafiya, sai ya nuna mata cewa yana buƙatar ma ya wato ta ba shi dama, wato yana buƙatar kaman ya yi fasikanci da ita ko kuma dai ya yi wani abu na lalata tare da ita, kamar ya taɓa jikinta ko wani abu. Don haka wannan mata ta ƙi yarda, ya yi duk abin da zai yi, ta ƙi yarda. Ya kama ɗanta ƙarami, ya kama ƙafafunsa, ya yi mishi upside down a cikin teku. Ki yarda da buƙatata a wurinki ko kuma na jefa yaran nan a cikin ruwa. Ta ƙi yarda, ta ƙara jajircewa, ta ƙara wato riƙe wuta, har ya fara tsoma kan yaron nan a cikin ruwa, har ya fara tsoma kan yaron nan a cikin ruwa. Ta ƙi yarda. Daga ƙarshe kawai tana ganin dai kamar wasa yake, kawai tsilim ya saki yaron nan a cikin ruwa. Yaron nan tana kallo haka yaron nan ya mutu. Ya kama ta ita ma ya shaƙe ta, ya kashe ta, ya jefa ta a cikin ruwa. Kawai shi kenan. Ya je shi ya sai da wannan jirgin ruwan, ya daina wannan sana'ar daga nan. Kawai ya je shi ya kama sana'ar fawa. Shi ne ce kun ji wannan shine labarin da nake son na baku. Amma haƙiƙanin wanda ya aika aika ta wannan kisa, to ku je ku neme shi a wani wuri, ba ni ba ne ba. Amma na tabbata da Allah, wannan musiba da ta same ni a halin yanzu, wancan rashin imanin da na aikata a baya, to sakamakonsa ne ya cin min yanzu. Don haka na tabbata abin da ya same ni adalci Allah ya min, na cancanci wannan abu da ya same ni ko fiye da haka. Don haka amma wanda ya kashe wannan mata na gaskiya ku je ku neme shi. Amma ni ma ta wani gefe na cancanci a kashe na, kun ji abin da na. Don haka Allah ne ya kama ni. Allahu akbar. To ku duba ku gani jama'a. Don haka wallahi kamar yadda Hausa ke faɗi, duk nisan jifa ƙasa zai faɗo. Sannan duk rana dubu na ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. Duk yanda mutum wato ita addu'a ta wanda aka zalunta, laisa bainaha wa bainallahi hijab, ba ta da shamaki tsakaninta da Ubangiji. Ba sai lallai musulmi ba, wallahi ko arne ne idan ka zalunce shi ya ce Allah ya saka masa, to wannan addu'ar ba ta da hijabi. Yana daga cikin abu mafi wato saurin wato yana daga cikin abu wanda Allah subhanahu wataala ya fi saurin ɗaukar wato mataki a kansa shine ka zalunci wani. Haka mu kiyaye duk abin da muke yi, mu riƙa lissafi, mu kiyayi ɗaukar alhakin jama'a. Kar ka aibata mutum da harshenka, kar ka zage shi, kar ka muzanta shi, kada kuma ka ci haƙƙinsa, kada ka yi masa ƙazafi, kada ka jaza wa mutum wata musiba da rayuwarsa za ta shiga wani hali, ko ka raba mutum da hanyar cin abincinsa, ko kuma ka raba mutum da abokanan huɗarsa, ko kuma ka raba mutum da aminansa, ko ka raba mutum da iyalansa, ko ka raba mutum da iyayensa, ko ka raba mutum da 'ya'yansa. To duka ana wannan ko ta hanyar tsafi ko ta hanyar kalmomi na baki na munafunci da ɓatanci. To duka wannan haƙƙi ne mai yin wannan wallahi musiba ke ɗora ma kansa, Allah ba zai bashi batun a duniya zai gani. Muna fatan Allah Ubangiji ya kare mu, kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana, kuma Allah ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, Allah ya nuna mana kuskuren mu kuma ya ba mu ikon gyarawa. Da wannan nake ambata mana wata risala wato wadda Imamul Ghazali ya rubuta a cikin Al-Ihya Ulumuddin, mujallar na 2 shafi na 74, wato inda yake cewa Wato tuba liman mata, tuba liman idza mata matat ma'ahu dhunubuhu. Wato kai, madalla da bawan da idan ya mutu zunubin shi za ta mutu tare da shi. Sannan kuma yake cewa walwailu tawilu, azaba mai tsayi ta tabbata, liman idza mata, ga wanda idan ya mutu ma, wato ko kuma liman ya mutu, ga wanda zai mutu, wa tabqa dhunubuhu, zunubin shi za ta saura a duniya ta ci gaba da tafiya, mi'ata sana, tsawon shekara 100, a ce kana kwance ka diddige, amma zunubin da ka aikata a duniya na ci gaba da gudana, zunubinka yana samun ka. Musibar da ka dasa a duniya, bala'in da ka shuka, abubuwa waɗanda suke na sharri waɗanda ka dasa a duniya suna ci gaba da faɗaɗa. Shekara 100 kana ƙasa, zunubi yana cin maka. Wa mi'atai sana ya ce, ko kuma shekara 200, ka mutu shekara 200, amma bala'in da ka shuka kamar kana raye. To wannan tar da wannan bawa, kuma azaba ta tabbata gare shi. Allah Ubangiji ya kare mu. Shine yake cewa ma au akthar, ko kuma sama da haka, yu'azzabu biha fi qabrihi, ana azabtar da shi da wannan zunubin a cikin kabarinsa. Wa yus'alu anha ila akhiri inqiradiha, wato za a ci gaba da tambayarsa akan wannan zunubin har zuwa lokacin da za ta yanke, ya zama ta daina tafiya, ta daina gudana, ya zama wannan abin ya har abin ya datse tukunna kafin ya daina cin moriya ko azabar wannan abin da ya tafi ya bari. Allah ya kare mu. Allah ya yi gaskiya da ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Lallai mu ne muke rayar da mamata bayan sun mutu, ko wa naktubu ma qaddamu, sannan kuma muna rubuta abin da suka gabatar su mutane a nan duniya na aiki, wa atharahum, da kuma footstep ɗinsu. Footstep wato shine athar, wato inda ka taka, abin da ka bari, gurbin da ka bari, still za a ci gaba da rubuta maka akai, in alkhairi in sharri. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, haka Allah ya faɗi. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Sannan haka kuma bil aks, idan ka aikata alkhairi shi ma, in ka yi kyauta, in ka aikata alkhairi, hatta kalma mai kyau in ka gaya wa mutane, hatta sauƙin mu'amala, sakin fuska, fara'a, Magana mai daɗi da za ka gaya wa mutum, ka sau mishi fuska, duka wannan to zai zamana yana cikin wato mizani na hasanat ɗin mutum gobe kiyama. Kamar yadda Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da ka gabatar dan kanka, duk abin da kuka gabatar dan kanku na alkhairi, tajiduhu inda Allah, to za ku same shi wannan, za ku samu ladansa a wurin Allah subhanahu wataala. Wannan shine. To haka, dan haka duka waɗannan abubuwan alkhairi sun shiga ciki. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi, Allah kuma ya kame hannuwanmu daga aikata sharri, Allah ya kame hannuwanmu da zukatanmu da gabanmu daga aikata sharri. Allah ya gafarta mana, Allah ya shiryar da mu. Za mu takaita a nan da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya. Da fatan kuma an ilmantu, an wa'aztu da wannan wato kissa. Muna fatan Allah ya kare mu daga wato aikata sharri, domin in ka aikata sharri.